Muna bayani akan kyawawan ɗabi'u da ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su. Mun ɗauki siffa ta ɗaya, shine kyakkyawar niyya, kuma mun shiga bayani akan siffa ta biyu wadda ita ce kyawawan halaye. Wajibi ne ga ɗan kasuwa musulmi ya zamo ya siffantu da kyawawan ɗabi'u na gaskiya da amana da tausayi da kyautatawa da ihsani. Mun tsaya akan hadisin nan wanda ya zo a cikin Kitabul Buyu a cikin littafin Sahihul Bukhari, wanda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yake cewa albay'ani bil khiyar, ‘yan kasuwa guda biyu da mai siya da mai siyarwa suna da zaɓi, malam yaftariqa, matuƙar ba su rabu ba, aw qala hatta yaftariqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan suka yi gaskiya, suka bayyana gaskiyar abin da ya shafi kasuwancin nasu, shi mai siya bai ƙarya ba, mai siyarwa bai ƙarya ba, manzon Allah ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka a cikin kasuwancin nasu. Wa in kadaba, in suka yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye aibi, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a shafe albarkar wannan ciniki. Samu ciniki gashi an yi, samu gashi an yi, ba mamaki ma samun da yawa, amma sai a shafe albarkar wannan samu. An samu, samun ba zai biya buƙata ba. Wato don haka lallai wajibi ne ɗan kasuwa musulmi ya zamanto cewa ya tsaye da gaskiya, ya siffantu da kyakkyawan ɗabi'u in yana so Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa masa albarka a cikin kasuwancinsa, a sa masa albarka abin da ya samu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ci gaba da cewa attajiru saduqu, ɗan kasuwa mai gaskiya, al'aminu, amintacce, ma'an nabiyina, yana tare da annabawa, wa siddiqin, da kuma siddiƙai, wa shuhada, da kuma shahidai. Wannan hadisi yana ƙara fassara mana waccan aya da muka karanta a darasinmu na farko, wacce take bayani a ayan nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa tsakanin 'yan kasuwa da masu jihadi. Wato ɗan kasuwar da zai zamo yana tare da masu jihadi shine ɗan kasuwar da ya zamo as-saduqu, mai gaskiya, al'aminu, amintacce, za a tashe shi tare da annabawa da kuma siddiƙai da kuma shahidai. Ashe ba duk ɗan kasuwa ba ne zai samu waccan falala da aka haɗa na haɗa tsakanin 'yan kasuwa da mujahidai, sai in ɗan kasuwa ya zamo mai gaskiya, ya zamo mai amana, ya zama mai tsoron Allah. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta manzon tsira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da samhan iza ba'a, wato yana da kyakkyawan hali idan zai siya, wa sam'an idza ishtara, samhan idza ba'a, wato yana da sauƙi in zai siyar, wa idza ishtara, hakanan yana da kyakkyawar ɗabi'a idan zai siya, wa idza iqtada, hakanan in wani hukunci ya tashi yana zamantowa mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawan hali, ba mummuna ba, mai mummunan alkaba'i. Malaman suka koro mana siffa ta uku da ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da ita. Athalisu, na uku, at-ta'amulu fi tayyibat, Wato yin mu'amala da ababen da suke masu tsafta ne, masu tsarki ne kawai. Faqad ahalla li'ibadihi at-tayyibat, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halatta wa bayinsa duk wani abu kyakkyawa. Wa harrama alaihimul khaba'ith, ya kuma haramta musu duk wani abu mummuna. Wal mustathmirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, la ya khuruju an hadha al-itar, baya fita daga wannan tsarin na yin mu'amala da abin da Allah ya halatta da kuma nisantar yin mu'amala da abin da Allah ya haramta. Mahma badalahu, duk abin da ya hango, min bariqin au igra, da abin da ya gano na kyalkyali ko samu a wata harka, matuƙar ba abin da Allah ya halatta ba ne, to ɗan kasuwa musulmi baya ruɗuwa. Fal mustasmirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, la yastazilluhu talabur ribhi, neman riba baya saka shi ya zame. Ɗan kasuwa musulmi na gaba, hangen romo a wata harka baya sa shi ya zame. Bi haithu yukhrijuhu amma ahallallahu ila ma harramahu, ta yadda zai fita daga abin da Allah ya halatta masa zuwa ga abin da Allah ya haramta masa. Fafil halali bada'il, a cikin abin da Allah ya halatta akwai makwafi tayyiba, kyakkyawan makwafi mai albarka. Wa fi ma sharra'ahu Allah ta'ala, cikin kuma abin da Allah ya haramta, manduhatan, akwai yalwa, mimma harramahu, fiye da abin da Allah ya haramta. Wato abubuwan da Allah ya halatta suna da yawa, sun fi faɗi fiye da abubuwan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kusan duk wata mu'amala, duk wani abu da za ka yi, shi yasa malamai suke cewa al'aslu fil ashiya'il ibaha, asali a dukkan wani abu wanda ba ibada ba an halatta ma ka yi. Allah shi ne ya halatta mana abin da ke ƙasa gabaki ɗaya namu ne. Duk wata mu'amala da ta fito sabuwa, duk wata mu'amala da ta bayyana, ya halatta ɗan kasuwa musulmi ya shiga wannan mu'amala, sai dai abin da aka ce masa kada ya yi. Wato abubuwan da aka halatta in ka fara ƙirga su ba za su ƙirgu ba, amma abubuwan da aka haramta su ne waɗanda ba su da yawa. Da haka ɗan kasuwa musulmi in ya yi haƙuri ya tsaya iyaka abin da Allah ya halatta masa, sai Allah ya sanya masa alkhairi, sai Allah ya sanya masa albarka a cikin kasuwancinsa. Imam Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad. Manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi yana cewa daga cikin sahabbansa, innaka, cewa lallai kai, lan tada'a shay'an, ba za ka bar wani abu ba, lillahi azza wa jal, saboda Allah Maɗaukakin sarki, illa baddalaka Allahu bihi ma huwa khairul laka minhu, sai Allah ya canja maka da wancan abin da ka bari abin da ya fi wannan alkhairi. Wato duk lokacin da ɗan kasuwa musulmi aka kawo masa roman kunne na wata harka wadda take da haramci, ko wani samu wanda ya shafi wani abu da Allah ya haramta, in ya yi haƙuri ya tuna cewa Allah ya hana wannan, to sai Allah ya mayar masa wani makwafi na alkhairi wanda ya fi alkhairi a gunsa fiye da wancan. Idan zai samu naira miliyan 1 a cikin wancan, dalilin barin wannan haramun ɗin, sai Allah ya fito masa da wata hanya ta halaliya ya samu naira miliyan 2 ko kuma naira miliyan 10 saboda wancan abu da ya bari, da nassin hadisin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ko da yaushe abubuwan da Allah ya halatta sun fi yawa fiye da abubuwan da Allah ya haramta, amma sai shaidani ya zo yana yi wa 'yan kasuwa ruɗu, yana musu roman kunne, yana yaudarar su, yana ƙoƙarin zamar da su, yana so ya kai su Zuwa ga abubuwan da Allah ya haramta. Sau da yawa kuma a irin waɗannan abubuwa wanda suka saba wa shari'a, a shi ne ake zuwa wa da ɗan kasuwa a kwaɗaitar da shi wani samu, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya zame har ma ya yi asara ta dukiyarsa. A nuna masa cewa wannan wani samu ne amma ɓoyayye ne, ka ɓoye, kuma shi ma ba zai faɗa ba saboda ya san akwai wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan kasuwa. Haka zai tafi madamfara su damfare shi, a jashi, a jashi, har ma ya rasa dukiyarsa. Za mu tafi ɗan ƙaramin hutu na rabin lokaci, insha Allahu ta'ala za mu dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Walhamdulillahi rabbil alamin.